Assalamu alaikum warahmatullahi. Wancan na kishi, ai abinda Annabi alaihi ya kwaɓe mu ne ai cewa mu yi hattara da rayuwa. In ba mu yi hattara ba, guguwa za ta zo ta tafi da mu, shine ta Yahudu da Nasara. To wannan Yahudancin da Nasarancin shi ya shige mutanenmu. Kowa ke ganin wayayye ne, shama ba wayayye ba ne. Matarsa ta zama abar kwalliya da shi, ita ke kwalliya yake takama. Sai daga kallonsa ya zama bilhu, ba mutum ba. Domin mace kana santa ne don kai kake santa, ba mutane za su so maka ba. Idan mace na wani burga da mace, ai ba dan kansa ba ne, ko mutane ne suke sansa. Shi sa Ibn Wal ya ce la uhibbu illa al-fatata allati uhibbuha ana lallati yuhibbuha an-nasu li, wadda nake so ba da mutane za su yaba ba. In ta zama ɓari-ɓari, ni nake son ta shikenan. In ta fi gwano ko ta fi jaɓa wari, ni nake son ta shikenan. Duniya ba ruwana da su. To amma sai aka waye gari basirar babu ita yanzu, ba dan kansa ya aura ba, wai burge mutane ke so yi. Wannan dafi ne na Yahuda Nasara suka samu mutane. Ai gidadanci ne wannan da ƙarancin hankali shi ya jawo haka. Mutum yana tafiya ana ganin sa, yana ganin mutane dabbobi, su kuma suna ganin sa da baibayi ma. Dan haka yake wannan, duk wanda yake wani ganin mutane ba su shi da baibayi ne. Ya kamata a fahimci irin wannan abun da yake tahowa. Shi in mutum ya karatu, ya karanta wai karatun boko, to ya kiyaye westernization, infectious disease of westernization, ya sami vaccination, ya samu kariya. Duk abin da yake mai kyau ya ɗauka, ku zama safawa da ama kadura. In suna da jajircewa wajen aiki da kishin ƙasar da aka haife su, to ɗaunan. Amma in suna da hila'a da miyagun abubuwa na ba su san ciwon kansu ba, saboda suna cin naman alade, kai da aka haramta ma cin naman alade ba ka ɗau irin ɗabi'ar su ka dinga rayuwa da ita ba. Babu alheri. In kun karanta littafin Dr. Muhammadu Ali Albar wanda ya yi Khalqul Insan bainar Dibbi wal Qur'an, to a cikin littafansa akwai wanda yi Amalul Mar'ati fil Mizan. To a nan ya ce akwai wani amininsa, haifaffen Saudiya ne, Balarabe ne, ya ce kullum bawan Allah nan babu abin da yake suka irin tsarin musulunci. Da an zo ce me za da musulunci, me musulunci yake da shi, kuma ɗan Saudiya ne, amininsa ne ya ce. To ya zauna a ƙasashe, ya riƙe manya-manyan asibitai a ƙasashen Turai, shi Dr. Muhammadu Albar a Ingila manyan asibitai duk ya riƙe. Ya ce suna ta tare da shi. Rannan sai ya zo ya same shi ya ce, Dokta, ina so a nemo min wata macen aura ta bata san bai ba ma a boko. Ya ce yaya? Ya ce Allah saka musulunci da alheri. Ke kai ɗin? Ce ni fa. Ya ce to ni ɗan zamani ne, a Amerika da Ingila nake daudala ko ina. Kullum inda ake rawa nan nake, a kwana ana zai irin su Dolphin Hotel ɗin nan, ba wanda zai saka sutura, a saka gilas kwan lantarki mai canja launin fata, zikidir maza da mata ka za a kwan har gari ya waye. Ya san wannan, yana zuwa ana wa'ina yana jin daɗi. To akwai wata rawa striptease, striptease sunanta. Ita in mace ta hau dandamali ta fara rawa tana juyi, farkon abin da za ta sai ta cire abin da yake kanta tayar. Ana tafiya ana ta cire abin wuyanta tayar. Ana tafiya ana tafiya ta cire rigar ta tayar. Ana tafiya ana tafiya cire rigar mama tayar. Ana tafiya ana tafiya ta cire siket tayar. Ana tafiya ana tafiya ta cire dress tayar. Sai ta dawo zigitir. Haka za ta yi ta ƙiƙar ruwa ta yi ta gumi har a gama. Ya ce don mun saba ganin wannan. Sannan sai na je Sweden, nan welfare state ne dama, Scandinavian countries.
Ce da na je Sweden sai na tafi amphitheater, sai aka zo da wata ta zo tana wannan rawar tana yi ana kallo can, da ta yi ta gaji sai ta zauna. Sai wani mutum ya taho da wani durwan kare, ya zo da shi ya ajiye mata ya koma a gabansu. Wannan durwan karen ya dinga zina da matan nan. Da ya gama ya zo janye karen, sai ta karɓi lasifika ta ce ta kalubalanci duk ɗa namiji ya zo ya gamsar da ita kamar yadda wannan karen ya gamsar da ita. Ya ce wani bakar fata ta so yake kirkikin tun ce baka isa ba, ai baka yi irin na karen ba. A lokacin ya fara amai so da ganin munin abun, ya ce sai amai ya taso masa. Ya ce ashe bature nan yake so ya kai mu, ni ban sani ba, har abada na dina binsa. To wayannan mutane ba mu da basira a wajen bin su. Abin da yake mai kyau na kirki na waye shi za a yi. Wata malami na Kano ya ce ya je Ingila, maƙociyarsa sai ga gidanta ba fitila. Ka san malam inquisitive ne. Da safiya da ya neme ta ta gaisa, ke laifin mai kika mutanen Ingila? Duk gidan kowa da fitila banda na ji. Ban yi laifin komai ba, mita ta ce ta lalace ba ta ridin daidai, na je na sanar ba a zo an gyara ba, ni ko ba zan sha wuta ta lantarki ban san ta nawa na sha banda cuci yan uwana yan Ingila, shi sa na kashe, sai an gyara sannan zan kunna. To irin wannan ya kamata mu ɗauka a bature, duk da daman namu ne shi ya ɗauka kuma, to sai mu ɗauki wannan. To mun dai ba mu ɗaukan irin wayannan, sai mu saci wuta ta wannan gida mu shiga da ita ta can, sannan ba ma biya, mu dinga ganin ƙyashi, gara mu je mu sai mai mu zuba. Man da zaka zuba na kwana biya kuɗin da zaka biya ke da na wata guda, amma saboda barshin basira wa mutum ya yadda ya haka. To wannan shine abin da nake ji hankalin mu kula. Su kuma mata in aka je kiyama mijin kaɗai Allah zai tambaya. In ya gamsu da su shiga aljanna, bai gamsu babu. Ba zai tambayi uwarta, bai tambayi ubanta, ba zai tambayi ɗanta ko wanta ko wani nata ba, mijin kaɗai. Kuma da jikinsa zai zama miki ina zubar mugunya tun daga madagarsa har tafin kafarsa ta siɗe shi kamar yadda tinkiya take siɗe in ta haihu, ba kyama, wallahi ba ta biya shi haƙƙinsa ba. Wata ya wuce sabo. Ko sallah iya biyar kaɗai take da haƙƙi, in ta haura haka sai da yaddarsa. Azumi Ramadan kaɗai take da shi, in ya haura haka sai da yaddarsa. Shi sa Annabi alaihi ya ce al-mar'atu idza sallar khamsaha wa sama shahraha, iya wannan ne kawai, abin da ya wuce haka sai ya yadda. Ya fi gaban a ci da shi sabo, ya fi gaban a raina shi. Ko da tana da certificate tana aiki tana ganin tana samu, wannan shirme ne. Wancan shine abin da zai mata amfani. Allah ya ce allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Duk mai numfashi ga me ya tanada saboda an fasa kukansa, abin da zai masa amfani ya kamata mu duba. Dr. Ali Mahmud Dr. Ali Abubakar a cikin littafinsa As-Saqafatul Arabiyya fi Najeriya da ya zo Al-Hayatul Ijtima'iyya fi Shimalin Najeriya, kasan ya rubuta littafin sama da shekara 50, ya faɗi yadda zaman aure yake a ƙasar Arewa gaba ɗaya da yadda mata suke. Sai ce amma a hasashensa yadda iga Western education ya taho da kuma wanda suka karɓa suke da tarbiyya ta musulunci, da duk 'yan boko masu karatu ne ko masu tarbiyya suna tafiya akan abin da iya da kakanni suke tafiya. Bature kawai sun ɗauki wannan harshen abin sana'a kura. Boko sana'a ce, ba boko aƙida ba ce. To sai ga abu yana fara tafiya kuma ana canjawa, ana nema a mai da ita aƙida ba sana'a ba. Sai ce to abin nan da mata suke kai na arewacin Najeriya ya kusan tafiya, za su lalace su zama ba su da wannan ƙiyam gaba ɗaya. Yau ga shida yana da rai sai ya ga abin da ya haura inda yake tsammani. Amma da ilmantarwa, wannan ilimin dai shine magani. In an yi shi za mutum zai san kansa, zai san shi waye, zai san a ina yake kuma san ina za shi. Shi za a ci gaba da yi musu. Kuma muna ta addu'a dai wannan tarbiyya da Allah ya aiko Annabi alaihi ita muke roƙo ilamun cewa musulmin duniya gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.